Adam A. Zango ya nemi auren Hadiza Gabon. Alhamdulillah, Murja ta shaƙi iskar 'yanci.
To ni yanzu in na fito na ce ina so, ake aure na?
To ai gashi nan mun kira wancan. Mun ce ta shirya kawai ku fito.
A'a, to ai wancan ta riga ta haƙura, ta ma already ma ina ga yanzu an kai kuɗinta.
Fitacce kuma shahararren jarumin Kannywood Adam A. Zango ya nemi auren jaruma Hadiza Gabon, inda kai tsaye ya tambaye ta cewa idan ya nemi aurenta za ta aure shi? Jarumin dai ya yi wa Gabon wannan tambaya ne a cikin shirinta da take gabatarwa a YouTube, wanda take gayyato fitattun mutane kamar irin jarumai, mawaƙa, 'yan siyasa da dai sauransu. Mutane kuma sun yanko daidai gurin da A. Zangon yake neman auren Hadiza Gabon ɗin, inda ake ta yaɗawa a kafafen sadarwa. Kuma an yi haka ne saboda abin da yake faruwa a halin yanzu da jarumin na zancen rabuwarsa da matarsa wato Safiya. Kuma waɗannan abubuwa guda biyu sun faru ne a kusan lokaci ɗaya, wato batun da jarumin ya ce yana neman auren Hadiza Gabon da kuma batun rabuwarsa da matarsa Safiya sun faru duk a kusan lokaci ɗaya. Sai dai jarumin ya fara yin magana ne a cikin shirin Hadiza Gabon kafin a kai ga saƙon da aka ji ya fitar na cewa yana gab da rabuwa da matarsa. To haka ne dai yasa wasu suke tunanin cewa ko dai A. Zangon yana shirin maye gurbin matar tasa ne da Hadiza Gabon, tunda dai har gashi da bakinsa ya faɗa cewa yana neman aurenta idan za ta amince. A can kuma ya faɗa cewa yana gab da rabuwa da matarsa. To amma dai wasu suna ganin cewa A. Zangon da wasa yake tambayar Hadiza Gabon ɗin, wato ba da gaske yake ba. Amma a fahimtar wasu kuma ba a wasa da maganar soyayya ko kuma ta aure, don haka kawai jarumin da gaske yake. To kafin dai ku ji labarin fitar Murja daga kurkuku ko kuma gidan gyaran hali, bari ku ji gurin da A. Zangon yake tambayar Gabon ɗin shin ko za ta aure shi? Daga nan kuma za ku ji irin amsar da ta bashi inda ta waske da maganar, wato bata bashi wata takamaimiyar amsa akan tambayar da ya yi mata ba. Bari dai ku ga yadda abin ya kasance kafin mu shiga labarin Murja.
Kin yi allura kin taɓo min inda bai kamata in yi magana ba, amma kuma kin sa na yi. Ina son in san abu biyu. Na farko, waye saurayinki da kike so? Na biyu kuma, yaushe za a yi aure?
Saurayi da nake so yana nan. Yana nan. Ina so. Sannan kuma
Ɗan fim ne ko wajen fim yake?
A wajen fim yake.
Talaka ne ko mai kuɗi?
Yana da rufin asiri.
Karki mun wayo fa.
Yana da rufin asiri. Eh, sannan kuma magana aure ka san nufi ne na Ubangiji.
Kai, Bahaushe. Bahaushe.
Eh, like I want, but amma ka san ba ni nake aure ba. Ba ni nake zuwa in ce ga sadakinka, zo mu je.
Eh, shi zai kai.
Yawwa. So I think maybe lokacin ne bai zo ba, ko kuma he's not ready, ko kuma wanda nake so ba ma shi ba ne ba.
To ni yanzu in na fito na ce ina so, ake aure na?
To ai gashi nan mun kira wancan. Mun ce ta shirya kawai ku fito.
A'a, to ai wancan ta riga ta haƙura, ta ma already ma ina ga yanzu an kai kuɗinta.
To ba damuwa, za mu
A gefe za mu tattauna.
Ba damuwa.
To wannan lamari dai in ma dai gaske ne ko kuma wasa ne, sai dai mu ce Allah ya tabbatar da alkhairi, amin. A ɗaya labarin namu kuma, Murja Ibrahim Kunya ta shaƙi iskar 'yanci, wato ta kuɓuta daga ibtila'in da ta faɗa na zaman gidan gyaran hali wato kurkuku. A yau Juma'a, Allah ya kuɓutar da Murja Ibrahim Kunya daga jaraba da ta afka mata na zaman kurkuku, inda tuni Allah ya fitar da ita, wato ta shaƙi iskar 'yanci. Shafin TikTok na Premier Radio da ke jihar Kano su ne suka fara wallafa wannan labari na kuɓutar Murja. Kuma Premier Radio yana ɗaya daga cikin manyan gidajen rediyo da ake ji da su a jihar Kano. Wannan kuma shine hoton wallafar inda muka ɗauko shi kacokan daga shafin na Premier Radio. Kamar yadda kuke gani sun saka hotunan Murja, ga kuma abin da suka rubuta akan wallafar. A halin yanzu dai Murja Ibrahim Kunya ta shaƙi iskar 'yanci bayan kama ta da 'yan sandan Kano suka yi. Wata majiya ta ƙara da cewa tuni wasu masu faɗa aji suka shiga sahun neman a saki Murja. Ku ci gaba da bibiyar Premier Radio domin kawo muku wasu batutuwan da suka shafi rayuwar al'umma.
To wannan dai ba daɗi ba ragi shine abin da Premier Radio suka wallafa akan wannan lamari na Murja, wato dai tuni Allah ya kuɓutar da ita. To dama dai tun ajiya Alhamis aka ga Teemah Makamashi tana wata magana cewa sun shiga sun fita akan lamarin Murja, kuma in Allah ya yarda yau Juma'a za ta fito, idan ma kuma bata fito yau Juma'a ba to gobe Asabar za ta fito, in ji Teemah Makamashi. To sai kuma gashi cikin ikon Allah wannan magana ta Teemah Makamashi ta tabbata, kuma ba a ma kai ga Asabar ba, wato a yau Juma'a Murjan ta fito. Tabbas Murja Ibrahim Kunya ta gamu da babban ibtila'i a rayuwa, domin ko wannan wani abu ne da ya faru da ita wanda bata taɓa tsammanin zai faru da ita ba. Wato a rayuwarta bata taɓa tunanin cewa za ta yi kwanaki a gidan gyaran hali ba. Kamar dai yadda kuka sani, wannan abu da ya faru da Murja ya faru da ita ne a ranar da za ta yi birthday, inda jami'an tsaro suka yi ram da ita a otal ɗin Tahir Guest Palace da ke jihar Kano. To don haka Murja, wannan tasha ta Sabuwar Mujalla tana miki fatan Allah ya kiyaye gaba, domin wannan ya riga ya faru, sai dai fatan Allah ya kiyaye faruwar irin hakan a nan gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV, wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta, wato hepatitis C da D, da kuma ma wanda ya tsananta, wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.